Ki gaya mun, me ya same ki?
Umma, takardata ta fito kuma an ce min a local government zan samu aiki. Kuma na je ni wai shi daraktan sunan shi Musa Musa ya hana ni.
Ya hana ki aikin to akan me?
Umma, cewa bai yi ba, wai sai dai in zan ba shi gida tukunna zai ba ni aikin.
Subhanallahi. In ji da baki yarda da shi ba.
Ai saboda na gine shi ne ya kore ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sadiq, da in rasa shi, gwamma in rasa kaso 1000. Don kai ba komai ba ne a gare mu, face mayaudari, mara tausayin iyayen shi. Na yi da na sanin samun ka a matsayin ɗa. Don haka kai nesa da mu. Don in har ka zama sanadiyar mutuwar mahaifinka, ba zan taɓa yafe maka ba.
Tunda Allah ya sa ka gama makaranta, to yanzu ina so mu haɗa kai da kai, da basirata da Allah ya ban, da kuma iliminka na zamani da Allah ya baka. Mu haɗa kai, mu dawo mu haɓaka aikin gona.
Gaskiya baba, ba zan kwashe shekara 16 ina karatun boko ba, sannan na zo na ƙare a aikin gona.
Allahu akbar. Allah ku yi haƙuri. Allahu akbar. Kwanta, na kwanta, na kwanta.
Na zuwa. Abin da nake so da ku, ku buɗe min shi in masa kaciya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, dan Allah ya haƙuri.
Ai rayuwa ta mun zafi.
Ai ni rayuwa ta yi wa zafi. Saboda wannan rayuwar na bincika na duba na ga babu komai a cikinta sai wahala. Ka san gaba ɗaya yadda na ɗauki rayuwa daban da yadda na ganta.
Na wanda Allah ya ɗora maka nawa na sauƙi. Ka zama ƙato, ka isa ka je ko ina ka nemi abincin da zaka ci. Don haka kwanan ka yi baya gidana. Kana ji da kyau?
Ina zan je mutum da rinka ubansa? Rinkan mun ce fa nan akwai gurin da ya wuce min nan? A nan fa nake ci nake sha. Eh baba.
Bari ma ka gani.
Menene?
Assalamu alaikum salam.
Yawa, biye. Ya aka yi?
Eh, dama maganan batun filayen nan ne da muka yi. To, su dillalan yau suka yi min magana. Alhaji, sun turo hotunan filaye, in ka gansu masu kyau ne gwanin sha'awa, san kowa kin wanda ya rasa.
Kuma aka ce yankan gwamnati.
Ai gabaki ɗaya fulotin yankan gwamnati ne Alhaji.